This episode of Skill Practice, we are going to talk about numbering and bulleting. So we are going to show how to add a number, how to change their level, and how to define new number. So let's go to the practice. Da farko muna da number. Idan muka ce number a Microsoft, shine nambobin da kake sawa a yayin da kake jeranto bayanai ko lissafin wani abu a Microsoft. Idan za ka sa number a Microsoft, za ka zo kai clicking a nan wurin, za ka ga number ya fito a nan wurin kamar yadda za ku gani. Sannan duk in ka sa number, da kwai bukatan ka typing wani abu kafin ka sa paragraph. Idan ka zo ka sa paragraph, za ku ga ya ta ɓace. Za mu undo ya dawo a nan wurin. Amma in ya kasance ko space ne ka danna, za ka ga ya dawo. Idan ka ƙara danna space, shi ma wannan zai tsaya. So a nan wurin za mu zo mu ma wannan suna num1, sannan ya ba mu num2. Za mu zo mu ce ma wannan num2, sannan za mu zo mu danna paragraph, mu ce ma wannan num3. So wannan shine yadda ake sa number. Za mu je mu zuwa ga yadda ake sa bullet. Za mu je mu next page, mu zo mu cire wannan, mu ce ma wannan shine bullet namu. Za mu zo mu dawo da shi sama, sai mu clicking. Idan kai clicking, zai zo ya baka bullet guda ɗaya na farko. Sai mu ce ma wannan bullet 1, sai mu danna enter, mu ce ma wannan bullet 2, sai mu danna enter, mu ce ma wannan bullet 3. So shi ma bullet yana da character na number. Idan ka danna paragraph baka rubuta komai ba, ka ƙara dannawa, ɓacewa zai yi. So da kwai buƙatar ya kasance ko da space ne ka ba da, sannan sai ka abin nan, sai ka ƙara ba da wani paragraph ɗin. So wannan shine. Za mu je mu mataki na biyu, shine how to use multi-level. Idan zaka sa, idan ya kasance numbering ɗinka yana da different level, za ka zo ka yi amfani da wannan option ɗin kamar haka yadda za ku gani. So a nan wurin za mu zo mu sa number mai level. Yanzu za mu zo mu yi clicking, sai mu sa, mu ce ma wannan mai level. Za mu ce ma wannan multi level. So sai mu shiga enter. A nan wurin za mu zo mu ɗan bolding ɗin shi, sa mai color. So a yanzu mun ce ma wannan multi level, zo mu apply font, mu maida shi uppercase. So wannan a nan wurin yanzu muna da multi level. Sannan za mu je mu sai mu nuna yadda ake sa shi. Idan ka zo ka a nan wurin mun sa muna da num 4, an canza shi mu sa mai num 1 kamar yadda za ku gani, mu sa mai 1 ya kake ma gani. So a nan za mu zo mu clicking a number ɗin, sai mu zo mu cire mai color, mai da shi black. Cire color ɗin, applying black kamar haka. Sai mu shiga a nan wurin. So a nan wurin yanzu muna da yadda za mu canja ya koma multi-level kamar yadda za ku gani. Za ka zo ka shiga nan change level. So a nan wurin yanzu za mu zo yana a level 1, za mu zo mu sa mai, mu ce ma wannan level 1. Za mu ce ma wannan level 1, sai mu danna enter. Sai mu shiga a nan wurin, mu zo mu shiga level 2, sai mu ce ma wannan L2. Sannan za mu zo mu danna enter, Sai mu shiga, mu zo mu ce ma wannan level 3. A nan wurin muna da level 3. A nan wurin ce ma wannan L3. So wannan shine yadda ake amfani da multi level. So wannan shine step namu na uku a wannan tutorial ɗin. Za mu zo a nan wurin, sai mu ce mai za mu define new number. Mu ce ma wannan define new num. So sai mu clicking enter. So a nan wurin za mu yi clicking number, sai ya ba mu number 5. So a nan number ɗin za mu shiga, sai a nan wurin muna da define new number format. A wurin defining ɗin za ka zo ka da farko za ka shiga number style. Idan kana son 1 2 3, za ka zo ka ɗauki wannan. Idan kuma kana son abata, za ka zo ka ɗauki wannan. Idan kuma kana son wannan format ɗin ne na Arabic format ɗin, da wannan da wannan. Sannan kuma kana da Roman figure, sannan kuma kana da ABCD a nan wurin, kana da kuma first, second and third. Akwai 1 2 3 alphabetically, muna da first, third and second shi ma alphabetically. Sannan kuma a nan wurin muna da option mai wanda yake farawa da tens, wannan kuma ya fara da 100, wannan 1000, wannan kuma 10,000. Sannan a nan sama za mu ɗauki mai unit. So wannan ne muka zaɓa. Sannan number format, wannan shine wanda muka zaɓa. Sannan za ka zaɓi font. A font a nan wurin za ka ga wani option ne a nan wurin. Yanzu za ka zaɓi inda kake so ya tsaya, ko left, right ko center. Za mu zaɓi ya kasance a center. Sannan sai font. A nan wurin da farko kana da font type. A nan wurin za ka zo ka zaɓi font type da kake so ya kasance. A za mu zaɓi Arial a nan wurin. Zo mun zaɓi Arial. Sannan kuma sai style, za mu zaɓi bold a nan wurin. Sannan kuma size, za mu zaɓi 20. Yanzu ga number da muka yi defining yanzu a nan wurin. Idan ka zo ka canja wani abu, ita ma za ta canja. Idan ya kasance ka zo ka canja ne, ka zo ka zaɓi 16, za ku ga ya rage girma. Da muka zaɓi 20, ya zo ya ƙara girma kamar haka. Sannan kana da font color. Idan kana so ka sa ma number color, misali ka sa mai red, za ku ga ya yi apply. Sannan kuma za ka iya sa mai underline a nan wurin. Idan kana son single line ne, in kana son double, in kana son thick, very thick ne, za ka zo ka zaɓi wannan mai thickness ɗin. In kana son mai dash ko zigzag, a nan wurin a ƙasa muna da zigzag, muna kuma da thick, muna da double, muna da triple ma. So a nan wurin za ka zo ka zaɓi wanda kake so. Mu a nan wurin za mu zo mu zaɓi mai wannan thickness ɗin ne kawai, mu bar shi. So sannan kuma kana da underline color a nan wurin. Underline za mu ce mai muna son black. So wannan shine a bayanin yadda ake defining new number. Idan kuma za ka zo ka sa strike through ne, ya striking number, za ku ga yanzu 5 ɗinmu ya kasance ya yi striking ɗinta. Idan muka cire, za ku ga ya fita. Sannan kana da double strike through kamar yadda za ku gani. Idan muka sa, ya apply. Yanzu ka yi double strike through. So a yanzu duk wannan character ɗin da muke defining zai applying akan wannan 5 ɗin namu ne. So yanzu za mu zo mu cire shi. Sannan kuma za ka iya maida shi superscript ya haye sama, za ka iya maida shi subscript ya dawo ƙasa. A nan wurin idan ka yi clicking, superscript ya yi sama, idan ka dawo da shi kuma ya dawo subscript. So wannan shine. Sannan kuma idan ka gama selection naka, za ka zo ka shiga OK. So a nan wurin kuma idan ka yi selection ɗin ya kasance ya rikice ma, za ka zo ka shiga nan set as default, zai koma default Microsoft setting.
So wannan shine. Sai ka zo ka a nan wurin ka yi selecting OK. A nan wurin za ka zo ka yi selecting OK. Shi ma nan ka zo ka gama defining font naka, za ga alaman yadda za su kasance a nan wurin. So sai ka shiga OK. So za ku ga cewa yanzu font namu sun zo sun yi applying kamar yadda muka yi defining ɗinsu a can. So wannan shine yadda ake defining new number. Idan kuma kana so kai striking nasu ne, za ka iya striking, ka zo ka kai mun nuna. So za mu je mu zuwa ga bullet. Bullet a nan wurin za ka iya canza bullet type, bulletin type a Microsoft. Kamar yadda za ku gani a nan wurin, muna da bulletin type a nan wurin. Za ka iya using arrow ka yi bullet da shi. A nan wurin za mu ce mai arrow. So wannan shine. Sai idan ka yi clicking enter, zai kasance ya baka wani. Idan muka sa space muka ƙara clicking enter, zai baka wani. So a nan wurin zaka iya zuwa ka canja, ka shiga library ɗin nan, ka using pen, ko ka using box, ko ka using command sign, ko ka using dot ko circle. A kowane option kake so a nan wurin zaka zo ka yi selecting. So a nan wurin yanzu mu ce yanzu wannan na biyu mun yi defining wannan. So idan kuma mun ce yanzu na biyu muna so yanzu ya kasance shi ma, a nan wurin za mu sa wani bullet a nan wurin ya kasance wanda muke so. Mu canja mai level. Za ka iya canja mai level kamar yadda muka yi a wancan. Ka zo ka a nan wurin sai ka shiga, let's say, level 3. Ka zo ka kawo shi a level 3. So a level 3 za ka iya kuma zuwa ka canja mai bullet. A nan wurin yanzu za ka zo ka zaɓi symbol da kake so. Idan kana son watch ko wani format, a nan wurin za ka zo ka zaɓa. Idan misali kana son folder format, logo ne, za ka zo ka zaɓi kowane icon a nan wurin. Da ka yi clicking zai apply a can wurin. So a nan wurin yanzu za mu duba wani, sai mu selecting. Ga wani a nan wurin, sai mu selecting ɗin shi, mu ce OK. So a nan wurin yanzu kuma idan muna da option na picture, idan kana so za ka amfani da picture, dole sai kana da internet connection. Idan kana da internet connection, za ka zo ka clicking a picture. Kamar yadda za ku gani ya ce yanzu muna offline, za mu zo mu cancel nashi. Sannan muna da font a nan wurin. Za ka zo ka kai defining font type a nan wurin. Yanzu a nan wurin za ka zo ka zaɓi wanda kake so. Za mu zo mu bar shi a wannan. Sannan sai ka shiga style, zaɓi bold. Sannan kuma a size sai ka zo ka yi defining, mu ce mai 24. Sai a nan wurin za mu zo mu zaɓi font type a nan wurin. Sai ka zo ka zaɓi underline, za mu zaɓi mai thick, very thick. Sai a color kuma za mu zo mu zaɓi wannan color ɗin. So wannan shine. Sannan shi ma yana da strike through, aka zo ka kai striking ɗin shi. Sannan za ka iya kuma sa mai double strike through. So da muka apply, za ku ga yana apply kamar yadda za ku gani. Idan ka cire ya fita, idan ka sa ya hau, kamar yadda kuke gani a nan. To bayan ka gama apply ɗin abin da kake so za ka yi apply, sai ka zo ka danna OK a nan wurin. Ka zo ka nan shi ma za ka danna OK a nan. So yanzu ya kasance wannan ne new bullet da muka yi defining. Yanzu kamar za mu ce a nan wurin za mu ce mai level 1, sai mu danna enter. Mu je wannan mu ce mai level 2. Sai mu shiga a nan wurin, sai mu canja mai level. A nan wurin muna da level, sai mu zo mu zaɓi level 2. So wannan ya kasance level 4 kenan. Sannan sai mu zo mu zaɓi, ce ma wannan level 3, L3. Sai mu zo mu zaɓa a nan wurin, sai ce ma wannan a level 5. So wannan shine, kana da option da za ka yi amfani da shi from level 1 to 9 kamar yadda za ku gani. A yanzu Ya yi apply a nan wurin. Sannan kuma za ka iya shiga define new bullet kamar yadda muka yi ma numbering a can wurin. Za mu ce mai new bullet. A nan za ka zo ka selecting enter, sai ka shiga define new bullet. So a nan wurin za ka zo ka zaɓi symbol ɗin da kake so kamar yadda muka yi a can wurin. Let's say za mu zaɓi wannan ko mu zaɓi beta. Kana da option na canjin font type a nan wurin da underline idan ka zo ka yi selecting color a nan wurin. A wannan shi za mu zaɓi mai wannan color ɗin. So yanzu za mu cire double strike through, so sai mu applying OK. So wannan kenan. So yanzu ya kasance wannan bullet ɗin namu zai dinga kasancewa da wannan ne. Idan yanzu za mu ce mai ma wannan B1, sai mu shiga enter, mu ce mai B2, dan mu shiga enter, mu ce mai B3. So wannan shine yadda ake amfani da bulletin da multi-level. Ka yi defining new bullet, sannan ka yi defining new number. Sannan kuma a numbering muna da option kamar yadda za ku gani kamar haka. Wannan yana da bracket, sannan wannan yana da dot. Idan muka zo muka kawo cursor ɗinmu a nan wurin, idan muka shiga numbering ɗin, za ku ga wannan ya koma mai bracket, yanzu sun koma da dot, nan kuma ya kasance kamar yadda za ku gani. So kowane kai clicking, yanzu ya koma page second and third. So kowane kai clicking akan shi zai koma ya zo ya apply kamar yadda ka zo ka zaɓa. So amma nan wurin zamu mai da shi yadda yake. Sannan kuma shi ma a numbering kana da define new style a nan wurin. Zaka zo ka kowane kake so, zaka zo kai selecting a nan wurin bullet and numbering. Thank you for watching this video and thank you to all my followers and subscribers. If you like to have more content, don't forget to subscribe. If you like to support this channel, the link to my social media are in the description box below.